Ce ni zan zo in fita. Yanzu lissafin da muka yi da ke da ragowar lissafi da daidai abin da za a yi, bari in baki kuɗi wadatattu. Yawwa, saboda ita harkar rayuwa da kike kallonta ke wannan. Da abin da za a yi sai ki yana.
Ci gaba da zaruwa mana.
A'a, na gama ɗauko da abin da zan ɗauko. Wannan ki jalabta da abin da za ki yi dabara, ki hikima, ki yi ƴan dabaru, kuma ki koyi tausayi. Saboda duk matar da take aure ba ta da tausayin miji, to za ta iya karya shi.
Yanzu na 500 ɗin me za ta yi?
Wannan?
Kar ka ga kana da mai a ajiye, kana da magi, kana da komai, amma wannan ba zai sa sai kayan miya, tsadar kayan miya na yanzu ba.
Wannan gaskiya ne.
Da kake magana a maka shinkafa da miya.
To shi ne, ke ba kya ganewa. Ni na so ki gane cewar da za ki kin iya miya amma har yanzu biki iya dabara ba. Dole tun da kin iya girki sai kin koyi dabara da hikima. Kuma a sa min nama.
A wannan ɗin.
Da ina son nama.
A wannan ɗin.
Ki jalabta, ki hikima, ki dabara.
Wadatar nan dai Ubangiji Allah ya gode. Amma a ɗau.
Kaga na uwale masu zambi. Kaga na uwale, in dai zambi ne da kwale, kai kadai ne a kasuwan nan. Kaga na uwale masu zambi. Kana ji ko? Abin da za mu yi da kai na uwale.
Ka fara miya ko?
Hajin Allah kenan. Ainihin nan na ga kiran Alhaji Sabitu to na san da wallahi. Salamu alaikum. Daga wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wata hajiyar ta kira wani. To kai, Allah ka daɗa buɗa mana da alfarma annabi da alkur'ani. Ka ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah, hajin
Ai ki kwalla min sallama.
Allah. Dalilin aure.
A kai. Alhaji laku laku mai dalilin.
Allah ya taimake ka.
Kai ne laku laku mai dalilin aure.
Wannan har haka ne gaskiya.
Yaya gari?
Allah alhamdulillah.
Ni ne ina zaunen doka ma.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na doka ma, buƙatar ka ce ta taso.
Eh. Sarki.
So nake ka sama min mace ta aure. Tsaleliya fara kyakkyawa mai murmushi, wacce koranta ne a ɓace in na kalle ta zanga kamar dariya take.
An gama Alhaji. Ina da su.
Yawwa, ta dami a kana.
Ina da su. Alhaji ai
Ka bani zaɓa da
mu addu'a muke abin da zai kawo mana babu kada Allah ya haɗa mana.
Kada Allah ya haɗa mu da babu.
Duba.
Ka bani zaɓa da
Duba nan duk su ne.
Fara kyakkyawa za ka bani.
Akwai nan nan haka layin sauta ga wawa ne.
Eh.
Nan kuma layin sakin wawa.
Ina son sauta gaba ba sai dai ina tsoron zuwa kotu. Ka san wawa sai ya zo yi maka wauta.
Haka ne ya ce ma bai saki ba.
Eh.
Gaskiya.
Amma ban da haka ina son sauta ga wawa.
To kawai ka kawo.
Ka san wawa yanzu sai ya maka wauta.
Haka ne. Sai ce
Yau wato ga wata kyakkyawa fara nan.
wannan ta yi ma? To wannan ko ai wannan aka ce rashin sani ya fi dare duhu.
Wannan ta yi. Ya mun wannan ko nawa ne ina ciki.
Ka'ida ce tana ƙasa kuma jira take.
Yau yanzu ya kake ganin zami?
Yanda za mu yi ni duk lokacin da ka shirya sai in kai ka ai na ƴan nan kusa ce.
Sai baka sani ba dai.
Ƴar gidan Alhaji Ma'aru ne.
Alhaji Maru namu.
Ƙwarai kuwa.
Ka ga dakan daka shi ka daka kenan.
Ƴar ce.
Yanzu abin da zami.
Ai kawai yanzu ni a yanzu a shirye kake ma ɗaukar ka zan yi mu.
To. Kai kawai ni ba a bori da sanyin jiki.
Allah ko?
Allah ni a shirye nake.
Mu tafi.
Eh kawai mu je mu je.
To mutan gida kuma fa.
A'a ka rabu da su mu je da Allah.
Allah ko?
Ka san mata.
Oke, ai ka ce mun ku rabu da gida.
Ashe ka gane. Ai ba ji nake baka gane ba.
Ba ka san maƙota, ba ka san maƙota su To a rufe.
Ba na son makwabta su. Ba sai na ina.
A rufe. A rufe gida.
Ka kasa gane gauran banza ne a
Hello, Aunty Z.
Albishirinki. Anti Zi, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne.
Ke kin ga yadda yake ririta ni, yake wani abubuwa na ce to.
Ina. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Anti Zi ya zube min su, in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Anti Zi da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma.
Wallahi Aunty Z. Yi, ke kin ga yadda yake mu. Aunty Z, bari za mu yi waya. Zan kira ki.
Sarauniya kenan. Sarauniya. Farin wata shakallo.
Sannu da zuwa.
Farin wata kike shakallo. Ai ina ta sauri saboda na ji a ta rumfa ɗan gara ɗan ladi mai nama. Na ce to ba mun waɗannan. Zaɓa min.
Mai gida,
Ana zaɓa na ce a yanka na amarya ne.
mai gida, me zan ƙara gani?
Ke dai kawai.
Mai gida, banda kajin da ka kawo su ma suna nan ajiye ba a cinye ba, kuma yanzu ka kuma ƙarowa.
Ai biki sani ba. Ina zuwa daman an ƙare gashi. Kin san ni a tsire na fi son wajiya.
Ko mai gida?
Alƙur'an wajiya. In dai baka ci wajiya ba baka san tsire ba.
Ko mai gida?
Eh.
Gaskiya mai gida ya kamata
Kina da aji. Yanda kike ɗiban tsire ne kike zuba min a bakina, Allah Ubangiji ya sa a zuba miki ladan haka.
Amin, amin mai gida, amin, amin.
Allah Maɗaukakin sarki sa a zuba miki ladan haka.
Amin, amin mai gida. Cinye in ƙara maka.
Kuma ba to ga wajiya. Wato, duk mutumin da bai auri mace da take son sa ba, ba zai huta aure ba.
Ko mai gida?
Ka auri wacce take son ka, kai ma kana son ta, to shine za ka huta aure.
Gaskiya ne.
Alhaji Haru gwamnati. Alhaji Haru, yau kai ne a ƙofar gidan nawa, kai da kanka Alhaji Haru, maimako in ma son gani na kake ka ce in taso in zo duk inda kake Alhaji zan zo ka isa. Ni ba na rai ba na mai ta halarci Alhaji. Kuma Alhaji sai ka ɗungumo ka zo Alhaji.
Gaskiya ne wannan.
To ya gida al'amura, ya iyali, ya kuma al'amura, ya mutan gidan?
Alhamdulillah mai Alhamdulillah.
Ai ran nan ina tsaye na ga yaron nan su Hamu, ya yaro naka Hamu.
Eh.
Da yaron nan da ƙaninsa Bandaro.
Ja'iri na aka sa wannan hula.
Sun ɗau hanya za su tafi makaranta. Eh?
Eh, na ana sa wannan hula na sallah yaƙi. Wai ya ce abba ya saboda rana ne nake sa, na ce a kai dai talla yan siyasa kake, sai ya ce a ba talla yake. Yau wannan ce abin da ya kawo ni. Sunan nan naka dai na malam na
Mm. Eh.
to wannan in ce ta dalili ita ta kawo ni.
Alhamdulillah, ko ka ce dillalin zawarawa. Ake Alhaji na fasa gari, na kara da birni da ƙauye kenan.
Ka san matata wacce ta rasa ko?
Allah sarki ake, Allah sarki.
Allah ji kanta ya gafarta mata.
Lantana ba Allah gafarta mata.
To tun bayan tafiyar ta
Ai Alhaji kayi rashin mata. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Abin da yake faruwa nan shine guda ɗaya. Tun bayan rasuwarta nake ta ƙoƙarin in ga yadda zan yi in mai da gurbinta. To Allah cikin hukuncinsa kuma ka san ba mu da lokaci saboda yanayi na harkoki na kasuwanci.
Haka ne Alhaji.
To saboda haka yau ɗazu kawai nake tunanin tunda ina da mai dalili kuma muna mutunta juna, me zai hana in yi maka magana?
Haka ne Alhaji.
Ita wannan ta gidan to na ga ya kamata in samu mata abokiyar zama.
Kuma da in dai ka saba da mace biyu ɗin nan, to fa in baka cika gurbi ba sai ka ga rayuwa sai a hankali.
To don haka sai na tako takanas ta Kano.
Sarki, Allah sarki Alhaji.
Eh, sai na ci bara in zo in same ka in ga yadda za a yi a samo min wata 'yar.
An gama. Alhaji ina da irin ka fa. Kalan ka Alhaji, in kalan ka kake so ina da su sun kai uku cikin wannan kundin.
Kai da Allah bar wanga batu da Allah wani. Allah ta kuma.
To irin daidai wannan na san za su yi maka Alhaji.
Ana gaya maka nemo sandaleliya suka magana yarinya 'yar saffa saffa.
Alhaji akwai. Na fahimce ka ka fi san a to bazawara ko budurwa.
Wannan kuma na baka zaɓi amma ka san ba na son mai ɗanyen kai.
Haji to in dai haka ne bazawara za a sama ma ina da su. Wanda ta zaunu Allah bai kawo mahihini ba, kullum jira ake Allah ya kawo. To ita ce in Allah ya sa ta samu kulawa. Don yanzu wannan da nake son in nuna ma hoton in Allah ya sa an daidaita ta ku ta zo ɗaya. Ita matsalar ta mijinta ne yawan tafiye-tafiye. Ka san mata suna son su mazajensu su je su dawo suna kallon kayansu. Kan kai kanka Alhaji sai tema. Duk da daidai aka ce daidai wani karkataccen wani.
Malam laku
Allah taimaki Alhaji Haru.
mai dalilin aure.
Allah taimake ka Alhaji Haru.
Wannan ta gaba.
Ta yi mako? Zubaida ce.
Zubi.
Zubi eh. Ga ta Zubaida gashi ta zubu.
Me labarin ta?
Labarin ta miji ta samu. Mijinta na farko matafiyi ne. Su kuma mata mafi akasarinsu ba sa son mazajensu su yi dogon tafiyan nan ba su dawo. Suna son duk inda suka motsa su rinka ganin mazajensu kusa da su. A fita a nemo a kawo. Sa'annan. To ya kake ganin wannan Alhaji Haru?
Na ciki.
Zan kai ka.
Har gidansu.
Yanzu za mu je?
Alhaji Haru, ai yanzu fito wannan ni fa kaga Allah Allah nake gari ya waye. Yanzu ba duk ma ka duka kosan mako ba da sai dai ka ta bugawa ka ji ana cewa ba nan ba nan. Ka san in gari ya waye Allah Allah nake gari ya waye in fantsama.
Amma tambaye ka. Kana da tabbacin cewa ba ta yi aure ba?
Haba Alhaji, inda an mata aure da kaga na zara hoton. Ai ni duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka tsaya aka yi to zara hoton nake. Shikenan tunda ta samu wani shikenan shi kuma in ɗora wanda kuma suke neman Allah ya kawo musu.
Shikenan ba za a yi. Nan da yaushe zan jira ka?
Yanzu ina da contact ɗinta, ina da lambar wayar. Ai duk wanda zaka ga hotonta a nan to bayan adres ɗin gidanki gidanku in maka na bature akwai lambar wayar.
San fa ni ba ɓata lokaci.
To Alhaji, ai kai mutumin arziki ne, kai ba yaro ba ne. Ai wannan aiki ne na yara.
Ina magana. Komai dunkulewa za a ba su tumunin kawai.
Alhaji, Alhaji in ba dai ka canza ba ne sanin halinka da ne ai ka kayan ɗaki ma kai kake musu.
Sai dai a ja shafa.
Ko yanzu ka canza Alhaji?
Lahu lahu mai dalilin.
Allah ya taimaki Alhaji. Ai ni na fi ka farin ciki da Allah ya sa.
Lahu lahu mai dalilin.
Aure. Allah ya taimaki Alhaji.
Ka taɓa zuwa um?
Umara wallahi ina dai ganin ana ta posting kuma kullum buri na addu'ar da nake in na yi sallah Allah ya kai ni. In je in ziyarci manzo sallallahu wallahi ban taɓa zuwa.
Ba ka taɓa zuwa umara ba? Idan komai ya daidaita.
To Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Idan komai ya daidaita.
Alhaji.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Ina jin ka. Wahdahu la sharika lahu. Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ina jiran ka.
To shi kenan an gama Alhaji. An gama Alhaji. Ai ni kuma duk yadda zan yi in ga Allah ya tabbatar da wannan auren sai na yi. Umara a wannan karnin Alhaji. Aikin haji ana son ya gagari al'umma amma dai arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mun je. Gashi za a yi mun tulan umara.
Na auri yarinyar. Ai wato babban burina a rayuwata wannan rana ta tabbata a ce yau sai ga ki a matsayin mata. Ba ki ji daɗin da nake ji in na tuno wannan rana ta kusa zuwa. Yadda na san ki da tarbiyya, na tabbatar na same ki a matsayin mata. Kai, Allah Allah Ubangiji ka tuna mana wannan rana. Yau a ce ga ni ga ki Jamila mun zama mata da miji, kuma me rage mana a cikin duniya? Ke ni fa a gidanmu har an rasa kaina da saboda inda na shigo Jamila, inda na yi Jamila, da an ganni kawai Jamila. To Ubangiji Allah ya cika mana burin mu Jamila. Ga Jamila ga Jamilu, habawa.
Wallahi sai ga kamar zuga ni kake.
Kai, wayyo Allah na. Ubangiji Allah ka nuna mana.
Da shi wannan wai har yanzu.
Wa ni? Ai ni in dai ni magana har zuciyata a faɗi. Haka. Ai babban burina a kin zama mata. Mun kasance a matsayin mata. Ba ƙaramin daɗi ba ne. To ɗan yawan murmushi mana. Baban mu
Ina jin ki, very nice.
Mu nan da kake ganin mu dukkan mu ba mu da problem, ko da dukkan mu kullum za ka yi soyayya, mu ba matsalar.
Allah baby.
Allah.
A to ai ni is true ina son mace irin ki. Ina son macen da za ta bani freedom. Ni mutum ne mai son freedom. A bani dama in sake in wala.
Mu dai kawai abin da muka fi so, mun fi son namiji mai haka.
To ai ba matsala.
In za ka sake mana aljihu, ba mu da matsala da kai, duk abin da kake so za mu yi maka.
To ni ba matsala ta bace. Ni akan in faranta ma mata. Na yadda ni fa in mutu kukura. Da ku kuma
Dan hannu ne tafiya nan da kai za a yi.
It's true. It's true. Ni kuma akan faranta muku. Na yadda ina hannun hukuma ku kuma kuna free.
Amma gaskiya.
Ka san mu a rayuwar mu ba ma son zaman gida. Saboda mutum in ya zauna zafi ya ishe shi. Kullum muna irin wuraren nan, a irin wuraren nan muke yawo.
Ai ba sai da shaƙatawa.
Na ga alamun kai ɗan hannu ne.
To an ba a fitowa irin nan wajen kai kullum daɗa kullewa yake.
Ashe mutum zai zauna kansa ya kulle.
Ni na gode da Allah ya sa kuka fara nuna min wannan wajen. Ai da ni ban san da shi ba, ina can fa loko ba. Allah ana ce London boy sai kuma ana aka ga ana London loko. Ba damuwa.
Kuma duk wanda take da buƙata, ke kin gani fa ana zuwa ma a ba da jinginan kai da sai in je in ba da jinginan kai na in karɓi kuɗin in ba ku je ku yi buƙatar ku ni kuma. Yadda kuka samu ku kuma kuna zo ku fanshe ni.
A wannan harka za ta tafi.
Allah. To dan haka kar ku ji komai, duk wanda take da matsala ko ni da ita ne ta same ni ta gaya mu. Duk inda kuɗi yake ko da ba ni da shi zan shiga in fita in faranta.
Ina mutanen nan ne da muka yi oda na ji shiru.
Kana ji an gama abincin nan a kawo musu dan nan yawan ne ke so.
A ni na ce musu wannan nake so chips.
Kidney?
Chips nake so da kidney.
Chips ko? Ke kuma me? Kin gaya musu? Ke kuma me kin gaya musu? Ni kuma a rayuwa ina son fish.
Fish.
Ina son fish.
Allah.
Allah.
Ya.
To ba da.
Farfesu ina cin kayan masu.
Eh, kin fi son fruit.
Na fi son fruit, shi yasa ka ga da daddare ma shi zan ci. Yanzu na ɗan ci chips ɗin nan shi kenan.
Ai ko ina nan ko bana nan kuka zo nan ku je ku ga manaja ɗin ku ƙara. Ku karɓi duk abin da kuke so. Allah ba ku da matsala.
Cika ne haka ne. Allah ya yarda. Ke za ka
Allah za a saki jiki da ni. Ako? Baby nice. Ko?
Bakon bosho, lamari nasa sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ina
Ya ƙalau.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau. Yauwa dai Anty Rabi, na zo karɓan ajiyan nan da muka baki. To za mu kai mai ɗinki, shine na ce bari mu zo mu karɓa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki san tashin hankalin da ya faru da mu ba?
Kamar ya?
To baƙon da muka ga baki ɗaya ya tattara kaya ya gudu da su, hatta na ni ma bai bari ba.
Kai. Gaskiya ni ban san wannan ba. Kina ina ya shiga ɗakin ki baki sani ba?
To ya je ya ciyo a waje, barantana mu da muke cikin gida tare da shi?
Gaskiya ne. Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ki je ki kawo min kaya.
A wani yanzu tsakanina da ke dan na ɓatar miki da kaya sai na biya ki kayan kuma da ba ma ɓata suka yi ba kwashewa aka yi sai na biya ki nufin ki?
Ai kuwa ba zan yi haƙuri ba, ni dai na baki wani lokaci zan dawo in zo in karɓa kayana.
Yayi.
Kin ga dai tafiya ta.
Ki gaida gida, ni ma ƙaddara ce ba a san raina ta same.
Am kana ji na?
Eh.
Wallahi kwana biyu ne gaba ɗaya ba ni da kuɗi shi yasa nake.
Hakin sa na yi wata ƴar budurwar dariya. To baby, kina da ni har wata matsala ta kuɗi za ta taso miki ba ki same ni kin gaya min ba, kuma gashi kullum sai mun jima muna chatting da ke.
Tunanin kanka bai zo ba.
Hai. To kar ki ji komai, ba ki da matsala. Ni dama kamar yadda na gaya miki, duk wanda take da matsala a cikin ku to ta gaya min. Kar ki ji komai, sai dai kin san yanzu na daina yawo da cash baby. Amma yanzu ga ɗan raguwar canji na. Kina ji? Ki ɗan fara amfani da su. Allah ba shi in ba su ishe ki ba yanda za a yi sai ki min magana sai in miki transfer. Ew. To ko menene? Na ga fa kamar kin fara kishi.
Wallahi tallahi ai ba ma kishi ba, ɗazu yanda ka san na kurma ihu haka nake. Har gwada na nuna maka yadda zan yi soyayya da za ka iya soyayya da ni.
Allah baby.
Gaskiya ni yanzu na fara.
Allah. Kin san shi su a hankali yake shiga abin da wani mawaƙi. So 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 ya ku tsima sai ka taɓa ka gane. Baby. To kin san me za a yi? Tunda dai mun yi maganar sirri. Koma ciki. Baby na. Don haka ba ki da matsala. Su kansu kin yi kyan kai da kika samu. Kare ni. Muka yi maganar mu kika gaya min damuwa. Ina so man Allah ya sa hali yayi an samu kuɗi in mana biza.
Allah.
Tafi in Tunisia.
Eh?
To kake ji komi baby, mu koma.
To bari
Kuma fa ke ma ki ja baki. Tunda su ma lokacin da suke zagayowa su ga
Wai musu kake.
Amma ba kamar yadda nake ba.
Bakon bosho ne shi.
Ina jin ki.
Ni wallahi kuma gaya maka.
To me ne?
Wallahi dama baby na yi rashin kuɗi ne kuma ina da buƙatar su. Shi ne ce bari in same ka in gaya maka.
Ni kin ga wannan magana ne ma ya bani. Yanzu inda a cikin sauran abokaina ne. Ba da ni wallahi. Har me ya buƙatar ki?
To dama baby dai gaskiya bikin ƙawata za a yi. To kuma an fidda anko, ni ba ni da kuɗin da zan yi anko, shi ne ce bari in
Kike anko. Baki yi ba akan anko ne kike wannan damuwar taki. Me nawa ne buƙatar taki?
Take ne ba yawa.
Yanzu akan 20,000 ne har kike cewa kina cikin damuwa. Me amfani? Ni kin ganin nan fa zan ɗauki kuɗin ba ku ba komai ba ne. 20,000. Kada ku gani ina ma kashin kuɗi.
Da.
To ina fito da wasu wasu suna faɗi. Kwanaki da na tashi yin fitsari, fitsarin 3,000 ne. Yanzu ga shi wannan 20 ma da biyar ne. Biyar sai ki ba. Da ci gona ci.
Na gode baby. To haka kake ji da ni?
Ni ma haka.
To amma dai baby akwai fatan dai yadda kake so na yanda a baka yi wannan
Na ai ke ɗin kin fi kwanciya ma a babban birnin jihar zuciya. In maki na Faransa suka ce capital.
Amma ka ga ni ce kalar ka, ni na fi dacewa da kai ba su ba.
Ah, ai ke ɗin a baki ɗin ta daban ce.
Ni ce kalar ka. Na fi dacewa da
Hanci. Ga ido. Maki nau'in suka ce ga siyu. Allah yana gaya miki.
Baby, baby.
A ai ki bari za ki ji daɗi sai Allah ya sa mun haɗu da ke a white shirt. Ni fa akan bajinta akwai lokacin da budurwata ta zo min da buƙata aure da sauransu, ni gidansu kayan abincinsu ya ƙare. Saboda ni ɗan gwani ne na gwanaye nake gaya miki. Kawai na je na sayar da ragon babata da tinkiyar, na ce ga kuɗin nan ki je ki biya buƙata. Aka zo ana ta wanda ya ɗauki akuyan nan, na ce a yi masa addu'a Allah shi shi. Can da na tuna mutuwa tana iya zuwa ko da wani lokaci. Sai na ce babu fa lokacin da ake jajen nan fa, jajen nan wanda ya ɗauki tinkiyar nan da ragon nan.
Baby, baby.
Ah! To kar ki zo kuɗi duk lokacin da buƙatar ki ta taso ki gaya mu. Kuma ba sai kin magana a cikin ƙawarki.
Sun sa ido. Yanzu sai su sa mana ido.
Duk abin da ba za a yi don Allah ba.
Ina ne?
Dakata Jamila. Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Jamila, kin bani mamaki Jamila. Yanzu haka muka yi da ke.
Mene kuma?
To gaskiya ba zan ɓoye miki ba, daga yau sai yau ni babu ni babu ki. Kuma ina son ki sani daga yau sai yau alƙawarin auren da muka yi babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Jamila, kin ban mamaki. Ya kamar me ya faru Jamila? Me ban sani ba? Jamila, tarbiyyar da aka san ki da ita yanzu kin canja. Jamila, yau kina wancan join, gobe kina wancan join. Kar ki manta fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka zaba wa ƴaƴanka uwa ta gari. Jamila, ya za a in zo in aure ki mu zauna a haka? Ko ina a waya, social media, ko ina ki ake ganin Jamila. To bari ki ji gaya miki, ki faɗa musu a dan da kayana ba na yin auren, na fasa.
Don girman Allah ka yi haƙuri, don girman Muhammadu don girman.
Dakata Jamila. Ba abin da za ki gaya min Jamila. Kawai.
Jamilu! Jamilu!
To kamar yadda yarjejeniya ta gabata kan biyan wannan kuɗi, na zo ne domin a biya wannan kuɗi, kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Ba komai. Inda aka biya kuɗi zance ai ya ƙare.
Wannan kuɗi za a biya shi yanzu ba da ɓata lokaci ba.
To alhamdulillah.
Sannan kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Wallahi ba komai. Shi kuma in halinsa ne gobe ba sai ya ƙara ba. Ya ce mun wai ɗan wan babansa ne. In yi ƙoƙari don Allah in ba shi kuɗi ya samu ya jajari ya zo ya fara sana'a. Na ce an bosho, ya ce mun Allah hajiya ba za a yi miki haka ba. Na ce to ba matsala. Na ɗau dashin na bashi, shine ya kama hanya ya gudu. Da na je na tambaye shi ya ce wai bai san zance ba, bai san daga inda ya fito ba.
Ai wannan magana ba haka take ba, ai ba dangin iya ba na baba.
Ba dangin ina ba dan iska ne kurun wallahi tallahi.
Kawai son zuciya ne irin na ɗan adam da kwaɗayi.
Dama ƙarshen kwaɗayi kenan mutum ya zo ya sa ta a wata musiba.
Haka ne.
Saboda haka shi yanzu idan halinsa ne gaba sai ya ƙara, amma wanda kike magana a kai wanda ya sa shi a wannan masifa babu abin da ya haɗa su, ba dangin iya bare na ba.
Oh!
Kawai son zuciya ce. Yawa, saboda haka in ya ga dama gaba kuma sai ya ƙara.
Ina ni. Ai wallahi Bosho ka cuta. Faɗuwar gaban da na riƙa yi ka cuce da zuriyar da mutane suke mini. Amma yanzu magana ta riga ta wuce tunda dai za a biya kuɗin nan.
A yanzu sai ki ba da account number ɗin sai
To, zero guda huɗu. Ba matsala.
Za ki yi naman 20,000.
Baby kenan. Baby, baby na ba. To, bari in barki dai a nan, ko ba haka ba? Ba wai don na gaji da ganin ki ba. Ke ma na san ba gajiya kika yi da gani. To, baby, kin dai ga waje ko?
A'a, na ga waje.
Don haka, duk lokacin da kika ji kin kwaɗa kira, baki same ni ba, kika ji waya ta ɗab a kashe take. To.
Ni ka san dama babban baƙin ciki na, na kira wayanka na ji a kashe, kuma na duba ka a chatting na ga ban ganka ba sai in ji raina ya ɓaci.
A wayata ni ba kashewa nike ba. Wayata a buɗe nike barinta, 24 hours take muke na bature. Eh, awa 24 nike barin wayata, kina kira ta sai dai matsala irin ta network. Kin san in aka ce ba service sai network waya ba za ta shigo ba, aka ce kuma ga service ba network waya ba za ta shigo. Ba ke kaɗai ba, ni kaina in na duba ki a chatting na ga gashi lokacin da kika sauka ko in kin ɗauki dogon lokaci da sauka kuma tun daga date kaza baki sake hawa ba, sai in ji zuciyata tana neman ta buga. Duk da dai Allah ya sa jini na gurin fine. Baby. To baby, me labari?
A'a, labari yana gurinka.
Ba wata matsala.
A'a, ba ni da matsalan komai.
To in ma da matsala kina ganin ke ba za ki gaya min ido da ido ba. Kina ji? Ko a chatting ne sai ki gaya min. Ni ba wata matsala ba ce. Ni don in hidinta muku ni ba komai ba ne a waje. A'a, ai da kai da kaya duka mallakan mu ne. Bare kuma ni da ke ai duk the same thing.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, ba matsala.
Shikenan.
Eh, ya kamata ban san abin da zan yi ko? Eh, kin san ai rayuwar ce shi kansa duniya. Taɓa kiɗi ne taɓa karatu.
Haka ne dai.
Ga wannan yawa baby ta ɗan sa kati.
To ba damuwa.
Sai yaushe kenan?
A'a, tun da yanzu na ga waje ai ko da yaushe zan iya zuwa.
Yawwa baby na, kin gane kenan exactly. To ba komai. Sai mun yi magana.
Ok, to shikenan.
Ni fa ban gaji da ganin ki ba baby. Kin ga dai duk da kashin ga yanda suka zama dai, to ba ga wannan nan ki dan matsa.
A'a, ba damuwa shi ma ba Bye.
Bye.
Shikenan, shikenan.
Yanzu Jamila akan wannan abin ne yasa ya fasa maganar auren.
Wallahi ke dai bari ƙawata. Duk abin da muke yi, mu mun zata shine cinyewa, shine wayewa. Ba mu san ashe cutar kanmu muke yi ba. Yanzu duk wani yawon jirgin da muke yi, ashe ana mana bidiyo, ana hotunan mu ma, ana yaɗa wa duniya, mu ba mu san ma ana yi ba.
Eh? Hotuna fa kika ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin ya kamata ya zama izina a kanmu. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah.
Ani ya riga ma da ya zama izina a gare ni. Ni na riga da na aje duk wani abun nan da nake yi. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba su ma su shiryu su daina wannan harkar.
Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar mu.
Ban taɓa tunanin wannan abun da muke yi zai taɓa aurena ba. Sai ga shi. Wannan abun ya yi sanadiyya.
Mai gida.
Ya aka yi ya garin kwana biyu?
Wallahi tallahi.
Ka yi wuya.
Ka yi shar da kai abinka.
Kai da gaba ɗaya da ka samu dama sai aka neme ka aka rasa.
Kai dai bari kawai.
Ya mai labari ya garin ne?
Ai labari kam akwai shi.
Ke faruwa?
Ka san ta'asar da Bosho yayi ta wannan ɗan adam ɗin da ya kawo gidansa ya ajiye aka kama shi, to Allah ya taimake shi ƙaninsa ya je ya fito da shi.
Kana nufin yanzu duk abin da ake bin Bosho ƙaninsa ya zo ya biya Bosho ya yi fure.
Shi ya dinga shige da fice ya dinga biyan kuɗin.
Ya biya wannan, ya biya wannan, Allah ya taimake shi da aka yi handu over da ma'aikata ya fita.
Kaga illar abin da ake faɗa wa mutum a rayuwa kenan. In aka ce ana faɗa ma gaskiya ka ka ɗauka. Yanzu irin yadda muka dinga faɗa ma gaskiya a baya da ya ɗauka na haƙura da irin hali halayya ta hurhuru ɗin nan da hauma hauma. Wannan kuɗin da ƙaninsa ya zo ya kakkashe a harkar biyan mutane da belinsa da aka yi. Ya kace gani zuwa nan da ya ce ɗaukar kuɗin nan aka yi aka haɗa aka ba shi jari?
Ai ba haka ba ne ba. Ai shi wani abin sai an dama ake sha, wanda bai ji bari ban ja bahushi ya ji hoho. Yanzu ba gashi ya ɗanɗana ya ji ba, gaba ai ba zai sake ba. Gwanda da aka yi masa haka, shi isa ka ji na ce maka ni fa ba zan je jaje ba lokacin da ka ce mu je ɗin nan. Ba za ni ba, wanda da ya ɗanɗana hakan.
To, maganar ka haka ce, haka take. Gaskiya ni babban abin da yake ban mamaki shine cewa ina mamaki in ga mutum da kamala da ingancinsa amma yana da zalama. Ka san zalama babu halin da bata jefa ɗan adam a ciki. Akwai wani labari da malamin yake gaya mana, yake cewa idan mutum ya fiye zalama, wallahi duk zafin taliya baya jin zafinta. Sai kun kasa zira hannu, shi sai ya zira hannunsa.
Haka ne. Wai ka san abin da ya haifar da wannan abin?
A ban sani.
Zalama ce.
Gaskiya ne.
To gwanda da ya ɗanɗana gaba ya ƙara ai. Yanzu abin da nake so da kai, tunda hakan ta riga ta faru, mu ɗunguma mu je mu masa jaji.
Wa? Ni? Wallahi ni ma ba za ni ba.
Ba za ka ba?
Ai duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka duma ka zo ka ɗauki ka biya ba.
Haka yake.
Wannan abin da ake kira lesson kenan. Ai kai shi gidan gyaran hali da aka yi ba don komai aka kai shi face ya fahimci kurakuran da ya aikata a baya.
To shi kenan. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gyara kenan.
Shi kenan abin da za mu yi magana.
Bari an je gida ni yanzu.
Ni yanzu ai an daina tsorata ni da furfura. Sai mun haɗu.
Gashi. Siya na ga haka.
To ai dama asara na rage miki, ba ni da kuɗin da zan iya biya.
To wai waɗannan kuɗin ma ba za su isa na siyi atamfofin da muka kawo miki ba.
To waɗannan ma ɗin kin san da yadda aka yi aka samo su? Wasu daga cikin kayan ɗaki na na ɗaga na sayar, dama kuma ai ba biyan ki zan ba, asara zan rage.
Sha. Kamariya. Daga wannan ba za mu ƙara kawo miki ajiyan kayan mu ba.
Kar ku kawo, ni ma kun rage min aiki. Kada Allah ya kyau.
Ungo, irga sun cika?
Kuɗi sun cika cas.
Ai dama na ce kuɗinki ba za su yi ciwon kai ba. To ga kuɗin mutane nan na haɗa na baki. Saura na ranar zubi ki kawowa.
Abin da ba a yi a farko ba yanzu za a yi a ƙarshe ne, ai ba za ta yi ba. Ba za a yi ba.
Ke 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 dawo ba ni karan dashin.
Ok, na shafa a manta. Gashi 2,000 ne dama.
Dan ke daɗe.
Sannu da zuwa baby.
Yawwa, gari ya jin daɗi.
Ya hanya?
Wala lafiya ƙalau.
Ina fatan dai baka sha wahala garin gane gidanmu ba.
A haba. Ai tun da kika mun kwatance da wannan makarantar. Ina tahowa can daidai can gurin sai na ga wasu matasa. Sai nake tambaye su. Sai suka yi mun kwatance suka ce ina shigowa wallahi nan zan ga wani gida da tsuntsaye suna ta wannan, nace ye. Wanzu dan Allah na tsuntsayen ba su hana ku bacci?
A'a, ba sa damun mu. Dan ni gaskiya har daɗi ma ike mun kukan nasu. Don wani sa'ilin ma ina cikin tunani haka in na zo na zauna ina sauraron su ina jin daɗi sosai.
Kusa an ce abin fa sabo ne fa. To yanzu ya gari dai ya jin daɗi?
Wallahi baby lafiya.
Wallahi kin san tun daga da muka haɗu da ke sai na ji so da ƙaunarki kullum daɗa lulluɓe nake a cikin zuciyata.
Baby ai mun yi anko kenan.
Ni fa ko bacci na kwanta ina mafarkin ka. Haka kurin ma idan ina zaune tunanin ka nake yi.
Anya na magana take ko da gaske ne?
Wallahi baby, a cikin zuciyata.
To, yanzu dai kin ga dai zan je in tafi, na ga dai yamma ta yi. To nace zan je ma wannan motar ta in je in ba da ta wajen kawo shi a ɗaure min ita.
Haba baby, ya daga zuwanka kuma ka ce za ka tafi?
A'a, kar ki wani damu, ba na zo na ga gida ba.
To gaskiya kawai dai zan baka ka tafi ne saboda ka ce za ka yi mata ka kawo shi, amma gaskiya ba wai don ina so ba.
To, ni dai ki kula min da kanki.
Okay, bye bye.